A yayin da rikici ke ƙara ƙamari tsakanin Iran, Isra'ila da kuma Amurka, sabbin rahotanni sun nuna cewa an samu girgizar ƙasa kusan guda 99 a sassa daban-daban na Iran, wanda wasu suka fara shakkun cewa anya wannan girgizar ƙasar canjin yanayi ne ya kawo ta kuwa? Ko ko wani sabon abu ne da ake ɓoyewa a idon duniya? Kafin ku ji cikakken rahoton, ga wasu kanun labaran. Tabaran da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sa ya tayar da cece-kuce a duniya, sannan ya jawo tashin hannun jarin kamfanin gilashin. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Amma kafin mu shiga cikin shirin namu, ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa yadda da an saki sabon shiri za a sanar da ku. A cikin kwanaki 6 kacal, daga 10 zuwa 16 ga watan Junairun 2026, rahotanni sun nuna cewa an samu girgizar ƙasa guda 99 a sassa daban-daban na Iran, wanda wannan adadi ya tada hankalin masana da kuma masu bibiyar lamuran tsaro. Daga cikin waɗannan girgizar ƙasa akwai guda 72 da suka kai ƙarfin 3 point, yayin da guda 21 suka kai tsakanin 3.5 zuwa 4 point. Sannan an samu girgizar ƙasa guda biyar da suka kai tsakanin 4.5 zuwa 5 point. Sai kuma guda ɗaya da ta ɗauki hankalin duniya wanda ta kai ƙarfin 5 point zuwa 6 point, wanda duk da cewa yawancin girgizar ƙasar ƙanana ne, amma adadinsu ya yi yawa fiye da yadda aka saba gani. Girgizar ba ta tsaya a wuri guda ba, larduna da dama sun samu girgizar ƙasa a Iran, kamar Khorasan an samu girgizar ƙasa guda 18, yayin da Yazd aka samu guda 13. Fars, Kerman da Southern Khorasan an samu girgizar ƙasa a kowanne daga cikinsu guda bakwai, wanda wannan ya nuna lamarin ba wai ya ta'allaka da yanki guda ɗaya ba ne, ya bazu a faɗin ƙasar ne. Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankali shine girgizar ƙasar Isfahan. Sakamakon Isfahan na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin shirye-shiryen nukiliyar Iran. Sannan a nan ne ake zargin akwai cibiyoyin bincike, ɗakunan gwaje-gwaje da kuma wuraren sarrafa makamashin nukiliya. Kuma idan muka tuna, a watan Yunin 2025, rahotanni sun nuna cewa jiragen B-2 na Amurka sun kai hari kan wuraren nukiliyar Iran a wani farmaki da aka kira shi da suna Operation Midnight Hammer. Wannan tarihi ne ke sa duk wata girgizar ƙasa a Isfahan za ta iya zama abin siyasa, ba wai kawai canjin yanayi ba. Sai dai tambaya a nan shine, shin waɗannan girgizar ƙasa sakamakon motsin ƙasa ne kawai, ko kuwa akwai wata alaƙa da wasu ayyukan sirri da ba a bayyana ba? A yanzu dai babu wata hujja kai tsaye, amma a siyasa da kuma tsaro, lokaci da wuri suna da matuƙar ma'ana. A lokaci guda kuma, barazanar da ke tsakanin Iran da Amurka ta kai mataki mafi tsauri da ba a taɓa gani ba. Tun bayan zanga-zangar adawa da gwamnatin Iran, kalaman ɓangarori biyun sun ƙara zafi sosai. Trump ya yi barazanar cewa idan aka taɓa shi ko aka taɓa wani babban jami'in Amurka, Iran za ta fuskanci mummunan sakamako, har ma ya yi iƙirarin shafe ta daga doron ƙasa. Wanda wannan kalamai masu nauyi suka ƙara tada hankalin Iran, sannan suka ƙara nesanta yiwuwar sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu. A ɓangaren Iran kuwa, shugabannin tsaro sun yi gargaɗin cewa idan aka kuskura aka kai hari ga shugaban Iran ɗin, wato Ayatollah Ali Khamenei, ba wata wata za su yanke hannun wanda ya kai harin. Wanda wannan kalamai ba kalaman wasa ba ne, saƙo ne kai tsaye zuwa ga Amurka da kuma Isra'ila. A ɓangare guda kuma, wani abin mamaki ya faru a Isra'ila. A ranar 14 ga watan Junairu, an samu girgizar ƙasa mai ƙarfin 4.2 kusa da Dimona, wurin da ake zargin a nan ne babbar cibiyar nukiliyar Isra'ila take. Sannan wannan girgizar ƙasa ta tayar da ƙararrawa da kuma gargaɗi a wasu garuruwa daban, sannan ta jefa jama'a cikin fargaba, musamman ganin yadda rikici ke ƙara zafi a yankin. Har ma wasu masu sharhi suka fara zargin cewa shin Isra'ila na gudanar da wasu ayyukan nukiliya ne a Dimona a wannan lokaci, wanda wannan zargi bai dogara da wata hujja a fili ba. Dimona tana kudancin Isra'ila, kusa da tekun Dead Sea, yankin da ke da tsohon tarihin girgizar ƙasa. Amma sai dai idan muka tuna, Dimona ita ce zuciyar shirin nukiliyar Isra'ila, duk da cewa gwamnatin a fili ta sha musanta cewa tana da shirin nukiliya. Amma jaridar New York Times.
Ta taɓa wallafa wasu hotunan tauraron ɗan Adam wanda suka nuna manyan gine-gine da kuma gyare-gyare a Dimona cikin shekaru 5 da suka wuce, abin da ke nuna cewa akwai ci gaba ko da a ce suna ɓoye bayanan nukiliyarsu. A yanzu dai Gabas ta Tsakiya na cikin wani irin yanayi: girgizar ƙasa a kusa da Dimona a Isra'ila, barazanar Trump, martanin Iran, duka sun haɗu a lokaci guda. Tambayar kuma da ta rage ita ce, duniya na kallon waɗannan al'amura a matsayin ɗabi'a ne kawai, ko kuwa wannan wani shiri ne na rikici da bai bayyana ba tukunna? Abin da dai masana ke ƙara jan hankali a kan shi shine duk wani kuskure a wannan yanayi na iya jawo sakamako mai girma, ba wai ga Iran ko Isra'ila ba kaɗai, har ma ga duniya baki ɗaya. Akwai wani abu da ya ja hankalin duniya bayan kammala taron World Economic Forum a Davos. Wannan abu kuma ba wai jawabin Trump ba ne ko kuma shirin Board of Peace, sai dai tabarau wato glass da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya zo da shi. Sai dai tambaya a nan shine, ta yaya tabarau kaɗai zai iya rikidewa ya zama labari na duniya, sannan har ya iya girgiza kasuwannin hannun jari? A farkon wannan watan, watan Janairu, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana a wani bikin soji sanye da tabarau mai launin shuɗi. Bayan an tambaye shi mai yasa shi sanya wannan tabaron, sai ya bada amsa cikin raha: "Ina bada haƙuri kan yadda idona yake. Ba wata matsala bace mai hatsari, kawai wata 'yar ƙaramar matsala ce ta jini da ya fashe." Ya ƙara da cewa ku ɗauke shi ƙaramin abu, kawai Eye of the Tiger ne na farkon shekara. Sai dai abin fa bai tsaya a nan ba. A lokacin da Macron ya sake bayyana da irin waɗannan tabarau ɗin a Davos, kafafen sada zumunta sun ƙara ɗauka, har ma wasu suke kwatanta shi da Tom Cruise a fim ɗin Top Gun na shekarar 1986. Masu sukar cewa suke yi, wannan wasa da hankali ne kuma bai dace a wannan gurin ba. Amma tambaya ita ce, shin tabarau kaɗai zai iya canza labari zuwa kasuwanci ne? Ofishin Macron ya bayyana cewa ya sa tabarau ɗin ne domin kare idonsa a cikin ɗaki. Amma a wannan lokaci labarin ya wuce Faransa. An gano cewa tabarau ɗin na kamfanin iVision Tech ne wanda ke arewa maso gabashin Italiya, sannan farashinsa ya kai dala 770. Sai dai abin mamaki, a cikin lokaci kaɗan hannun jarin kamfanin iVision Tech ya tashi da kusan kaso 28 a rana guda. Wannan tashin ya ƙara wa kamfanin kimanin dala miliyan 4.1 a darajar kasuwa a rana guda. Sannan ya tashi daga kamfanin da ba a san shi ba zuwa kamfani mafi tashe a wannan watan. Shugaban kamfanin ya bayyana abin da ya faru da kalma ɗaya, wato wow effect. Ya ce, wayoyin kira sun fara yin yawa, saƙonni sun cika email address namu, sannan oda daga yanar gizo ta yi yawa, har ma shafin kamfanin ya faɗi saboda cunkoso. A ɓangare guda kuwa, Trump caccakarsa ya yi. A nasa jawabin a Davos, Trump ya yi wa Macron ba'a da wannan tabarau ɗin, inda ya ce, "Na ga Emmanuel Macron jiya da wani kyakkyawan tabarau, me yasa shi sanya shi ne?" Wanda wannan kalmar kaɗai ta Trump sai da ta sake rura wutar yaɗuwar labarin a duniya. Wanda wannan ya zama cewa a duniyar mu ta yau, hoto ɗaya, mutum ɗaya da kayan sawa guda ɗaya na iya canza kasuwa gaba ɗaya. Sannan idan muka tuna, wannan ba shi bane karo na farko. A shekarar 2016, posting guda ɗaya da Trump ya yi a shafin Twitter ya sa hannun jarin kamfanin Lockheed Martin ya faɗi. Haka kuma a shekarar 2017, wata magana guda ɗaya ta Trump ta rage darajar kamfanin Amazon da biliyoyin daloli. Sannan a kwanan nan hotunan shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro sanye da kayan tracksuit na kamfanin Nike ya sa kayan sun ƙare a kasuwa. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.